Bismillah, bisa ɗaura sun da bakin bismillah, baba ina kwana.
Wai mai isa kullum ba ka da abokai sai mata? Yau ka shigo min da wannan tago, gobe ka shigo min da wannan rukuni. Kai, ni na rasa wai mai na haifa ne na yanzu kai.
Baba, jinsi biyu ka haifa, sai haƙuri. Rabi ku, rabi mu. To baba, ya aka iya da mutum da mun riga mun zo? Ina za a ɗauke mu a miyar da mu?
Yo to ni wallahi tallahi da an san ma haka za a yi mu. Ai kwara tun farko da aka samu ciki na yau da ba sai a zubar ba. To amma baba ka yi haƙuri, za a gyara. Ko ku tashi mu shiga da
Tarbiyya na da kyau, rashi na tarbiyya na da muni. Duba ɗansa ne, amma yana wahalar da shi.
Amin alaikum salam. A'a.
Baba ina kwana.
Lafiya lafiya.
Babansa yana tafi shi da shi.
Yanzu ko kai fa dan Allah. Ai yanzu waɗannan abokan naka maza duk wanda ya gan ku ai kaga ba wani jan magana. Amma da kullum kana tare da 'yan mata kamar wani na mamajo.
Wallahi Allah ya shirye.
Yawwa, to alhamdulillah.
Duba ɗansa ne, amma yana wahalar da shi.
Kullum gagar gagar tare da mata kamar na mamajo.
A'a baba.
Na'am.
An je in siyo musu lemu. Abokan nawa sai.
A zo bari, ai tun da ka ji magana.
Sunana Maimuna Musa Abdullahi, wacce kuka fi sani da Sabuwar Safara'u a cikin shirin Kwana 90. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV domin ba ku nishaɗi da ƙayatarwa. Na gode.
Wai shin Safara'u, me ya burge ki kika shiga shirin wasan Hausa?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube? Ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari ya baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
Amu alaikum salamu. Mutanen Legas, sani da zuwa. Iye, ai ni fushi nake da kai. A ce tun da kuke zaune a Legas ɗin nan, da kana yawan zuwa, ka zo ka ganni in ji daɗi, amma kai baka zuwa, ita ma gyatumar taka taki zuwa. Amma yau ka wanke komai.
Ina ƴan uwana, mama?
Wow, su ɗan Lami? To tsaya. Dama ka san dai ɗakin ɗan Lami can za ka je ka kwana. To ka kula, ka kula, ka san shi ɗauke-ɗauke, sace-sace. Kajin unguwan nan kaka shi ke sace su. Sannan kuma kullum sai an biyo shi da duka, dutse meye. Ana haka nan ne nake mai addu'a. To abin da nake so da kai, kakka biya halinsa. Kakka biya halinsa, kuma ka kula da kayanka. Ka kula da kayanka. Ko da yake ma abin da za a yi, na san halin ɗan Lami. Wallahi kaf kayanka na Legas masu kyau tsaf zai sace su. Ka ɗau jakarka ka kai ta ɗaki na. Idan kai wanka sai ka zo, sai ka ɗau wa'anda za ka canja, ka je ka canja masu dattin, sai ka damun da suna. In ba haka ba wallahi ya raba ka da komai. Allah sanna zuwa sannu. To a je a kai jaka ɗaki a ci abinci. Iye, a a a a, dan nan ya zama kutuɓe amala, cin amala, sabo da cin amala. Ni ma fa in na je Legas ɗin nan haka ake haɗo min, ga baƙa ga fara, sai wadda na zaɓa, ga irin gandan nan ma kekiya kwama haka za ka ga kai suna cin fadaɗi. Eh, to Allah ya sa ya ci dambu. Wannan farfesun ma kawo min akai, in ba dambu ko ɗan waken me zan dafa wannan yara? Shi ya san yadda zai yi. Allah zai shirya mana ɗan Lami.
Ai muna waje dama sai ka zama ɗan kallo, kai dan kaga abu ya fi kafa ka sai ka zama abin Allah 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 ya sauke, Allah Allah sauke kake ko.
Dan girman Allah ku karanta musu, ku yi da.
Ka gwada ci indomi na da kwai. Lokacin da kunna shi Allah sa indomin a kusa da take da ka kawai da kai ka san ka san ne.
Hello, ga ni nan, ka gani na zo baki na kusa zuwa, ina ƙofar Nasara.
Dan an kowa ya san guda ɗaya.
A ba kada ka san fa da kaya fa za mu to ba dole sai mun.
Wani irin kaya? Ka masa mana.
Wai Allah na. Wallahi tallahi kai ba ka
Da hankali ni ba ni a posta, ga ni na zo a nan. Ba ni a posta, ba za a riƙe da shisha ta ba. Kaga.
Yawa ga wuta ta zo.
Yi mun guda ɗaya da Allah, yi mun guda ɗaya. Tashi kai mun. Ko ba su sa ni a posta ba, zan sa posta ta ni ta gaske.
Sabara mu tashi.
Ina wutar?
Dan Allah a sa.